Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwarata and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, mun zo da update akan TGE na Blum ko kuma listing na Blum, yaushe za a yi, sannan da sauran wasu abubuwa na roadmap da suka fitar a yau ɗin nan. So wannan bidiyo ne mai muhimmanci sai musamman ga waɗanda suka daɗe suna mining na Blum. Update ne akan zai haska musu cewa yaushe ne ma ake tsammanin zai shiga kasuwa. Kasancewar an daɗe ana yi, kuma gashi wasu project ɗin ma ba sa da abin da ake tunani. Blum yana ɗaya daga cikin project na Ton blockchain da muke sa ran insha Allah zai yi abin kirki. Duk da an sha fama, ga seed bai bayar ba, kai hatta su blockchain ma network nasu a mining nasu ba sa bayarwa. Kun gani, Wave ya fita bai ba da kuɗi ba. So Blum yana daga cikin wanda ake sa mai rai sosai. Ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ga yanda abin zai kasance. So za mu je Twitter handle ɗinsu domin ku gani yanda update ɗin yake. Wasu ba su fahimci yadda abin yake ba. So za mu fayyace yadda abin yake duka. Wannan shafi ne na Blum. Idan ka duba, awa 4 da suka wuce suka yi wannan posting ɗin na cewa "Blum's airdrop minimum criteria and our roadmap for Q2 to Q3 2025 are here." Ma'ana sun faɗi abin da sai ka cika su sannan za ka iya samun airdrop nasu, sannan kuma da abin da zai faru tun daga Q2 zuwa Q3. Yaushe ne Q2? Yaushe ne Q3? Abin da ake nufi da Q2 shine kwata 2 na shekara. Shekara an raba ta wata uku uku zuwa huɗu. Q1 shine daga January zuwa ƙarshen March. Q2 kuma shine daga farkon April zuwa ƙarshen June. Kun ga wata ukun nan na biyu kenan. April, May, June, dukansu sai sun ƙare. Sannan Q3 kuma shine daga farkon September, sorry, July zuwa ƙarshen September. Watannin nan uku, wato July, August, September, su ne Q3. So abinda zai kasance a wayannan watannin shi za a yi magana. Amma daga farko, menene minimum requirement kafin ka samu airdrop na Blum? Suka ce "You'll be eligible for the Blum airdrop if you have." Za ka zama eligible ne ka sami airdrop na Blum idan farko kana da aƙalla 100,000 na Blum point, wato point da aka tara tun a season 1, guda 100,000 zuwa sama kenan. Wannan yawancin mutane suna da shi. Sannan na biyu shine minimum of 750 meme point. Kun sa akwai meme point da ake trading a DEX ɗinsu a samu. So wannan sai kana da 750 mafi karanci, ko kuma idan baka da shi to ya kasance kayi proof of activity. Proof of activity shine wannan ton da aka ringa sawa a baya lokacin da suke sawa, wani lokacin 0.1, 0.2, 0.3, ya danganta. So wannan ma yawancin mutane suna da shi. Abu na uku shine minimum of two referrals. Dole sai kana da referral guda biyu, sai ka kawo mutum biyu mafi karanci. So idan ma yanzu baka da referral, kana iya zuwa ka yi referral, ka nemo ko da multiple account ne ka yi domin ka zama eligible. Abu na gaba shine yaushe ne za a yi listing. So ga wannan hoton nan na Q2. Na gaya muku menene Q2, daga watan huɗu farkonsa zuwa ƙarshen watan shida. So sai suka ce a Q2 ɗin nan za a yi TGE, sannan airdrop criteria, sannan token utility and tokenomics. Duk komai zai fita ne a Q2. A Q2 ne za a ƙaddamar da token ɗin. Menene TGE? Shine token generation event. Yana zuwa ne haɗe da listing yawanci. So abin da nake son gaya muku shine a Q2 ɗin nan, daga wannan watan da muke ciki, April ɗin nan da aka shiga, har zuwa ƙarshen June, to a iya tsakanin nan za a yi listing ɗin Blum da sauran abubuwan da ba sai na lissafa su ba. Me zai faru shi kuma a Q3? Suka ce "Blum listing token project to our DEX and other products." Nan wajen kai ya rikita ku na Q3, suna nufin wasu project ɗin za su zo su ƙaddamar akan Blum, ma'ana akan DEX ɗinsu na Blum Pad. Ina fata kun gane. So don haka ba shine listing ba a nan, listing zai faru ne a Q2. So wannan update ne wanda na ga ya dace in yi shi domin in yi clarifying kai ya kasance an samu ruɗani. Ba wai daɗewar ba, fatan mu shine Allah Ubangiji ya sa ya fita da daraja, Allah ya sa a amfana. Kasancewar an samu matsaloli da yawa a project da ake samu rai, gashi har yanzu muna jiran post. Ya Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Sai an jima.